Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri kai muku labaruka na Niger da ƙasashen mu na AES. Da farko dai, babban kira ga duka 'yan Niger, musamman ma mazauna Niamey, daga ofishi da ake kiran shi Haute Autorité à la Consolidation de la Paix. Wannan ofishi ne wanda yake aiki a cikin duka faɗin Niger don zaman lafiya. Suna zuwa suna haɗa ƙauyuka da ƙauyuka, mutane da mutane, don su riƙa sasantawa don a yi zaman lafiya. To, ofishin nan yana kiran 'yan Niger gaba ɗaya ga rana ta duka duniya ta zaman lafiya. Wannan rana ta duka duniya ta zaman lafiya a Niger za a yi ta ranar 21 ga wannan wata, kenan ranar Lahadi. Abubuwa za su fara tun daga safe ƙarfe 7 a Palais des Sports da muka sani. Tun daga saye akwai za a kan rencontre, za a kan haɗuwa ta ilimi, za a ba da kuma amma kado ga wanda suka ci wasu wasanni da sauransu. Sannan kuma a ƙarfe 4:30 a Stade Général Seyni Kountché za a yi équipe na ƙwallo na sojawa tare da HD 'yan makaranta. Wani abu ne mai matuƙar muhimmanci don mu hito mu nuna ma duniya na cewa Nijar kinmu ana zaman lafiya. Kar ku bari a baku labari. Kafin mu ci gaba da labari namu na Nijar, sai mu yi maganan ƙasashen mu na AES. Bayan da muka gani an haɗa sojawa, kuma muka gani da ministorin shari'a su ma sun zamna, ana neman a sa system na shari'a na AES har ma mu hita daga kotun duka duniya ICC. Yanzu kuma zancen parliament. Bayan an yi shawarwari, bayan masana sun yi zamna, sun sa matakai da dokoki da ya kamata a yi parliament guda, assembly guda kenan na AES. Yanzu shugabannin duka parliament na ƙasashe guda uku nan, Burkina, Mali da Niger, suna nan suna réunion, suna taro na kwana 2 za su yi shi a Wagadugu, Burkina Faso, don su gamo duka su gani takardu na dogon bincike na abubuwan da aka rubuta na tsarin da za a yi na tafiya a yi parliament guda na AES. Kuma daga nan su wayannan shugabannin parliament na AES za su ɗauki bayani na ƙarshe su kai ma shugabannin ƙasa, don ya zamanto shugabannin ƙasa su ba da umarni a fara da aiki. Kenan parliament confederal na AES kawai wani ɗan lokaci ne zai fara. Akwai babban abubuwa da suke faruwa a ƙasashen AES kenan kafin a je a yi babban taro wanda za a yi shi a Disamba. Sai mu ci gaba da addu'a da cewa insha Allah duka alheri ne za mu ji a tafiyar nan namu na AES. Daga Niger kuma mun gani zancen 'yancin kai na ma'adani. An yi taro a ƙasar Switzerland a garin Vienna na ofishi babba wanda yake kula da duka harkar nukiliya. Sannan kuma ministan na hydraulic shine ya halarci wannan taron, Colonel Mai Zama. Har a ciki shi ma ya yi bayani sosai mai mahimmanci. Kullum in manyanmu nan sun fita suna tabbatar da cewa yanzu Nijar sabuwar tahiya ce ake. A wurin nan a bayanin shi ya ƙara maimaitawa na cewa Niger tana da niyyar ta riƙa aiki da uranium, tun da atom ake aiki da uranium na zaman lafiya kenan, na samun ko energy, wutar lantarki, ko a riƙa aiki da shi don wuraren tace ruwa, ko a riƙa aiki da shi na harkar likita. Ana aiki da uranium cikin na'urori manya na kansar da sauransu, hamma kuma da sauran abubuwa. Aiki diyawa ake da uranium na harkar zaman lafiya wanda suke kiran shi kenan nuclear civil. Kenan kana aiki ne da nuclear amma na samun harkokin zaman lafiya, ba na harkar bama-bamai ba. Ya tabbatar da cewa Niger tana da system kinta da sabuwar tafiya wanda yanzu ta hiddo. Kuma Niger a wurin ma ya ce tana kira da daga wannan ofishin na IAEA su aiko mutane, kamar yadda kwanakin baya daraktan su da kanshi ya sabka har ya je wajejen Arlit ya diddiba ya ga uranium kin da akwai, kuma Niger ba wani saida shi take ba daga wasu ƙasashe. To, a wannan wurin Colonel Mai Zama ya ƙara fahimtar da duka duniya da cewa Niger muna tafiyar mu ne lamun lafiya, ba wai wani abu a ɓoye ba muke aiki da uranium namu. Masu koke-koke na cewa akwai hwara, ban san da wani suna ake kiran hwara ba, criquet da Faransai, wanda take zuwa tana addaba duka gonaki. Kuma haka nan ne, yanzu lokaci ne amfanin gona ya girma, hwara za ta zo kenan ta riƙa cinyewa, ta zo ta sababa asara diyawa na kayan noma. To, hukumar Nijar, alhamdulillah, akwai ofishi musamman mai kula da wannan abun, kuma suna kula da duka abubuwan da yake faruwa. Har a bayani da suka hito suka ce a yanzu dai a Nijar wuri guda wanda ya kamata a je da gaggawa a sa hannu shine region Kintawa, amma sauran wurare a Nijar har yanzu babu wani alarm na cewa hwara za ta je ta yi wani mugun abu, kuma suna nan suna bibiyan komi da komi. A Tawa sai suka aika ma'aikata na musamman tare da magani na hwara wanda ake fesawa a cikin déjà har sun yi a hectare fiye da 100.
A wajejen Abalak, Cinta da Keta, wannan garuruwa uku a kaɗan wanda nan ne aka ce da yawancin hwaran nan ta yi yawa kuma ta fara damun gonakin mutane, an je ana sa mata magunguna don a ƙare da su. Kuma wannan ofishi ne mai kula da haɗarin hwara da wasu ƙwarurruka masu zuwa suna ɓata amfanin gona, wanda suna bibiya dalla-dalla da duk in sun je wani abu a aika magunguna a yi maganin abun don a rage asara. Idan mun koma Burkina Faso, zancen communication. Burkina Faso sun gane da cewa a tafiyar nan da ake yanzu dole ne su gyara communication kinsu. Sun zuba kuɗi da yawa idan su gyara RTB kinsu. RTB kinsu, ofisin shi na radio da television, kamar ORTN kinmu ne na Niger, sun gyara shi kuma har sun buɗe wasu chaîne ma wanda kawai yaren Burkina ne ake zalla, ba a wani Faransai ba, a Turanci. Sannan kuma suna kula da duka abubuwan da ake, ko na jarida na rubutawa ko kuma na jarida electronic ko kuma wasu vlogger nasu, suna bibiya ɗaya bayan ɗaya don su tantance da cewa daga wani abu ya faru nan da nan suna hitawa su mai da raddi, don ya zamanto yaƙin da ake na telecommunication kinnan su ma ba su yi shiru akan shi ba. Burkina Faso sun gane da cewa banda yaƙi da sojawa suke, dole media ita ma ta kama a yi yaƙin nan, don haka nan ne kare ƙasa, yaɗa labari, kai ka yaɗa na kirki na ƙasarka. Ba mu bar kamar yadda muka saba ganin sauran gidajen jaridu masu yaɗa kawai sharrin ƙasashenmu, ba su yaɗa wani abun alheri. Cikin gaugawa kenan yau labaruka namu na AES. Kar ku manta da cewa gobe ranar Juma'a 19 ga wannan wata muna da babban live a TikTok a shafin Abubakar Mara a ƙarfe 8 agogon Niamey. Zan mu tattauna matsalan tsaro da maganinta tare da babban masani journalist Dr. Seidik Abba. Sai mu haɗu da ku insha Allah a wani bidiyo daban. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.